الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen, jihar Jigawa, a wannan yammaci na Juma'a wanda yau 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 20 daidai ga watan biyu miladiya 2026. Muna cikin Suratul Qamar. Wannan aya da aka karanta ta 49 da kuma ta 50, an karanta su a jiya, mun soma bayani, lokaci mana halinsa. Muna kan faɗin Allah subhanahu wata'ala ya wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma amruna, lamarinmu bai kasance ba, illa wahidatun, face da kalma ɗaya, kalamhin bil basar, kaman kyaftawar ido. To wannan gaba mun so mu bayanin ta ajiya, kaman yanda na faɗa, lokaci mana halinsa. Abinda za mu fahimta a nan, na farko, za mu ga Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa lamarinsa na umarnin yi ko hanawa to yana da gaɓoɓi guda biyu. Na farko dai, Allah idan ya faɗa to ba sai ya maimaita ba. Sannan kuma in ya so yiwuwar abun, to zai yiwu ne kamar ƙyaftawar ido. To a nan malamai suke cewa abubuwa da Allah subhanahu wata'ala zai kaddara, dama tun kafin Allah subhanahu wata'ala yayi duniya ya riga ya tsara duk abin da zai faru, kamar yadda za mu sami ƙarin bayani ga aya ko ayoyi da za su biyo. To Allah ya riga ya tsara komai, kuma lokacin faruwar abun kawai ake jira sai a ga abin ya faru. Wannan bai ci karo da faɗin Allah subhanahu wata'ala ba cewa wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah yayi bayani cewa tabbas mun halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwana 6, kuma wata gajiya bata same mu ba. Kaga mutum idan yana da ƙarancin fahimta zai ga cewa to ya Allah subhanahu wataala ya ce lamarinsa bai kasance ba face kaman kyaftawar ido kuma ƙasa da haka, amma kuma yanzu gashi an ce an halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana 6. To amsa da malamai suka bayar nan shine, abu na farko, Allah subhanahu wataala yayi wannan domin ya nuna mana bin abubuwa a hankali daki-daki, kuma dukkan abin da ya taho a hankali a hankali a hankali shine ake dadewa ana cin gajiyarsa, kuma duk abin da ake so a mora bai kasancewa lokaci ɗaya. Na buga mana misali da haihuwar ɗan adam, tun daga lokacin da aka haife ka, zaka zama hali ɗan labubu a cikin tsumma, kwanciya ma sai dai a gyara maka. Sannan a zo a koya maka zama, a zo a koyi rarrafe, a koyi tafiya, har mutum ya zamo mai cikakken ƙarfi. Saboda me? Saboda alfanun da yake tattare da ɗan adam da yanda zai ci gajiyar kansa, wasu ma su ci gajiyarsa. Amma rayuwar dabba ba haka take ba. Za ga an haifi akuya ko tinkiya a yanzu, bayan awanni tana ta guje-guje da kaiwa da kawowa, saboda fa'ida ta ita wannan dama takaitacciya ce, ba ainihin dogon zango take ɗauka ba. Ɗauki karatu, karatu duk gatanka, duk ƙwaƙwalwarka, sai ka bi matakansa. Idan karatu ne na zamani, wani ma tun daga nursery zai soma, a yi primary, a yi secondary, a yi duk matakai na sama, saboda alfanun ilimi, saboda matsayinsa. Ba zai yiwu duk ƙwaƙwalwarka ka ce ai na gama karance abubuwan buƙata a cikin shekara 1, 2, 3, baka isa ba. Wani ma sai ka soma furfura kafin ka kai a nuna ka da yatsa a wannan fagen. Saboda me? Saboda alfanun ainihin ilimi. Bal masana suke cewa hatta kuɗi, wanda wani zaka ga dare ɗaya Allah kan yi bature, to irin wannan kuɗin ba su faye ƙarko kaman kuɗin da aka yarfe gumi a goshi ba, wanda da kaɗan da kaɗan aka sha wahala aka tara su. Irin wanda suka sha wahala a wajen tara wannan kuɗin, Allah bai fiye ɗora musu lalurori da yake yi ma kuɗin su kwaf ɗaya ba. Galibi irin wanda zaka samu a dare ɗaya, to shine zai iya tafiya a wuni ɗaya. To ala kulli halin, malamai suka wannan shine gaba ta farko. Gaba ta biyu, sammai da ƙasai sun ƙunshi halittu wanda Allah kaɗai ya san adadin su. To a cikin mashi'ar Allah bai so ya faɗi kun gare su duk su kasance lokaci ɗaya ba. A'a, kowane abu ya kasance gwargwadon yadda aka tsara shi. Yanzu mu kanmu Allah ke cewa ya khluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Mu kanmu ba tashi da Allah ya gama halittar mu ba, halitta ce bayan halitta. Hadisin Ibn Mas'ud ya faɗa mana mutum zai kwana 40 yana digon mani, ya kwana 40 yana gudan jini, ya kwana 40 yana tsoka, sannan ainihin a busa masa rai har ya kai lokacin da Allah zai ba da izinin fitowarsa daga cikin mahaifiyarsa. To kaga wannan wasu abubuwa ne wanda kowace gabar a wajen Allah kalamhim bil basar. To amma ba abu ɗaya ba ne ba, shi yasa kaga cewa mun ɗauki lokaci a ciki kafin mu fito waje. Ina fata mun gane. To Allah da yake cewa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, muka ce wannan wahidatun shine kalimatun wahida, ita ce kalimatu kun. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alai ya ce a nan za mu fahimci kuskuren masu cewa ya man amruhu bainal kafi wan nun. Yace to wannan kuskure ne, domin ba wai abu yana kasancewa ba ne bainal kafi wan nun, yana kasancewa ne ba'dan nun, ma'ana ba'dal kafi wan nun. Da ma cewa akai ya man amruhu bainan nun wal fa, kun fayakun. Amma lokacin kafin aje nunun din, Allah bai tabbatar da shi abin ba, sai lokacin da nunin ta tabbata sannan abubuwan suke kasancewa. Ina fata mun gane. To wannan gabar kuma har yanzu bayan Allah tana nuna mana, ya kai dan adam, ka kwantar da hankalinka a rayuwa. Kada abubuwa su dinga ɗaga maka hankali, kana ganin na wasu da jinkirinsu. Kai kake ganin abun mai jinkiri ne, amma a wajen Allah kusa yake. Allah da yake bayanin alkiyama yake cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suna ganin alkiyama nesa take, mu kuma muna ganin ta kusa. To ba wai alkiyama ba, hatta abubuwan nan na rayuwar duniya da kake gani, wani lokaci mutum zai ɗebe tsammani, yaga komai ba zai yiwu ba, komai ya cakuɗe kuma ya lalace, amma a cikin abin da bai kai sakan 2 ba sai ga Allah ya canza lissafin. Wannan shi zai sa ka ƙarfafa imaninka da Allah subhanahu wata'ala, domin ɗan adam yana can yana shirye-shiryensa, Shi kuma Rabbul Izzati ya gama nasa. Kuma ba za a taɓa samun cin karo tsakanin lamarinka da Allah ba. Kai so kake sai bayan wasu shekaru, shi kuma Allah 'yan sakanni ne. To kaga abin da Allah shine zai tabbata. Wannan zai nuna maka kada ka ji tsoron makircin wani wanda zai maka makirci, ko wani wanda zai shirya maka ainihin wata mugunta. Wani malami yana cewa duk wanda zai shirya maka gadar zare ko cutarwa, to ƙarƙarin abin da zai yi ya tabbatar da abin da dama Allah ya riga ya tsara shi, amma ba shi ne ya samar da abin ba. Wani zai ga cewa saboda isarsa da ainihin tumbatsarsa, in ya sa abu a gaba dole yi. Malaman sira sun ce Abu Jahal lokacin da aka wayi gari za a yi yaƙin ainihin Badar, abin da yake cika baki cewa yau shi da mutanensa sun riga sun gama da manzo alaihi salam da mutanensa. Ya samu wannan tabbacin a zuciya kawai daga wannan wunin to musulunci sai dai a yi tarihin an yi shi a ban ƙasa. To amma kash, wannan shine tunaninsa, shine sirrinsa, kuma abin da Allah ya shirya ya riga ya faru. Yan uwa, irin wannan abubuwan da yawa suna nan fal, ba lokaci ba ne na tarihi balantana mu cika shi, amma wani misali da zan kawo wanda zai nuna maka ka tsaya akan dokokin Allah. In ka bi Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Akwai mashahuriyar kissa da ta faru daga cikin ƙasashen mu na Afirka, ba zan ambata ƙasar ba, amma dai ba ta da nisa, wanda suka san abubuwan suke ba mu labari. An yi wani shugaban ƙasa wanda shi ne ya karɓa a hannun Turawa. To wata rana, saboda mutum ne mai tsanani, yadda su 'yan ƙasar suke faɗa mana, idan zai zo gari baka isa ka fita kasuwa ba. In aka same ka ka buɗe rumfar kasuwa, to jikinka ya faɗa ma shugaban ƙasa zai zo har ka samu damar buɗe shago. Dole sai dai ka zo ainihin ka tare shi. To wata rana takwaran aikinsa ya kawo masa ziyara, za su zo ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin ƙasar su yi sallar Juma'a. Aka aiko wa liman cewa shugaban ƙasa da wane takwaran aikinsa za su zo su sallar Juma'a. Aka jira har wajen la'asar bai zo ba. Liman ya ƙarfin hali ce, to gaskiya sai dai a yi Juma'a. Aka ce in liman an fasan halinsa. Ya ce a ai ba za mu zauna har la'asar ta yi ba mu yi Juma'a ba. Liman ya ƙarfin hali aka yi Juma'a, ana gama Juma'a sai ga shugaban ƙasa. Saboda jahili ne bai san addini ba, sai ce a sake Juma'a. Ma'ana shi ba za a kunyata shi a gaban shugaban ƙasa wanda yake maƙocinsa takwaran aikinsa ba. Liman yayi duk dabarun da zai cewa ranka ya daɗe, ai dama ku matafiya ne, matafi ba Juma'a kansa. Saboda haka ku yanzu abin da za ku yi azazul la'asar. Ya ce a sake Juma'a, ya ce. Liman yayi ƙarfin hali ya ce to ranka ya daɗe dai Juma'a ɗaya ake yi. In aka yi ta kuma sai sati ya zagayo. To shikenan ya juya ya tafi, yana koma babban birninsa, sai ya rubuto takarda cewa ana neman liman rana kaza. Kowa ya gamsu da ya je, to sai dai buzunsa. Yau muna Juma'a, in za mu kaddara a ce yana neman sa Asabar abin nan Lahadi, to ana gobe zuwan liman sai aka kifar da shi. Me wannan zai nuna maka? Inna rabbaka labil mirsad wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Shi yana ganin ba a isa a yi masa tawaye ga abin da zai faɗa ba ko ya saba umarnin Allah, saboda jahili ne, bai san rayuwa ba, bai san ma ainihin addini ba. To shahid a nan, kun ga yanzu shi wannan abin da ya tsara, Allah kuma ya tsara akasinsa. Yan ƙasa suke ce mana a lokacin liman ya samu karama, wato ya samu daraja cewa wanda daga cikin karamominsa ne an yi nufin a kau da shi daga doron ƙasa, shi wancan karkataccen aka kau da shi daga kujerarsa, ƙarshe ya mutu a kulle a kurkuku, Allah ya tsare. To almuhim, wannan sifar ta Allah yayi abu lokacin da yake so kamin kyaftawar ido, wani zaman ne, tabbaci ne ake ba mu cewa kada ka yanki duk lokacin da kake gani an kai bango an ƙure, to a wajenka ne aka ƙure, amma wajen Allah ba ƙure ba.
Komai zai iya ainihin canzawa a daidai lokacin. Allah ya dacar da mu. To saboda haka Allah subhanahu wataala ke cewa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Sai ke cewa wa laqad ahlakna ashya'akum fa hal min muddakir. Tabbas mun halakar da makamantanku. Suwa ake faɗa mawa? Mushrikan Qurayshawa. Fa hal min muddakir, shin yanzu daga cikin ku akwai wanda za su ɗauki darasi, su ɗauki izina? Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nunawa a nan shine al'ummatan can fitsararsu da ɗagawarsu ta kai suna ganin azabar Allah ba za ta zo masu ba. Kun ga a wannan suran mun ambaci kissan Annabi Nuhu da farko, sannan aka ambaci kissan Adawa, Samudawa, mutanen Lut, sannan aka zo ainihin mutanen Fir'auna. To Annabi Nuhu alaihi salam, ku duba shekara 1050 yana wa'azi, wanda shi kansa Annabi Nuhu yana ganin wato abu kura ta kai ko tura ta kai bango, duk dabararsa ta wa'azi ta kare. Yace anni maghlubun fantasir. Mutanen nasa suna masa izgili, suna yi masa ba'a, suna yi masa abubuwa na cin fuska, ba sai aune ba, sai ga Allah kawo ruwan tufan ya share su kaman ba a yi su a ban kasa ba. Adawa suka cika suka batse, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai tsananin, ya kai mu tsananin ƙarfi? Su ma mun ambata da Allah ya ɗaiɗe da su. Samudawa suka ce ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Kai Salihu kana da cewa akwai wata azabar Allah, akwai wata akuba, akwai kaza, to ka zo da wannan in kai mursali ne na gaske. Allah ya kama su da tsawa, aka gama da su gabaki ɗayan su. To ku duba shi kuma Fir'auna, shi da mutanensa sun fito sun tunkari Annabi Musa da mutanensa, matsayin da har mutanen Annabi Musa suna cewa inna lamudrakun, mu fa za a tarar da mu, za a cin mana. Saboda me? Teku ce a gaban su, kuma Fir'auna ne da mutanensa dab da su, ba kwale-kwale, ba jirgin ruwa, kuma ba su iya ruwa ba, kuma ruwa iyakar idonka. Fir'auna ya gamsu shi da mutanensa, Annabi Musa da mutanensa sun tashi daga aiki. To ku duba yadda Allah ya masu. Kaga wannan me yake nuna mana? Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. To Allah sai ya ce wa laqad ahlakna ashiya'akum, iri irin ku masu hali na kafirci irin ku. Fa hal min muddakir, to yanzu a cikin ku akwai wanda kunnensa zai yi laushi ya ji wa'azi? Ma'ana tunda wayancan ba su kai labari ba, me laifin su? Kafirci. Kuma yanzu kuna kafirci, kuma wanda aka kafirce mawa a can wancan annabawan ba su kai annabin da ku kafircewa ba. To kunnen ku zai yi laushi? Kaga ne sai wanda Allah ya so. Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa duk abin da ya ci doma ba zai bar awe ba. Saboda haka tunda dai su suka yi kafirci ba su kai labari ba, to kuma yanzu tunda kun yi, in ba ku tuba ba, ba za ku kai ainihin labari ba. To shine Allah ke cewa walaqad ahlakana ashiya'akum, tabbas mun halaka makamantanku. Fa hal min muddakir, shin yanzu akwai wanda suke masu ainihin tunawa? A cikin tafsiri yake cewa inna kullu shay'in, ya ce mansubun bi fi'lin yufassiruhu. Je mun faɗa cewa akwai takadirin inna khalaqana kulla, saboda waccan khalaqnahu ita ce za ta fassara shi. To shine Allah ke ta mu duk wani abu mun halice shi bi qadar, ya ce bi taqdir, ta hanyar gwargwajewa. Mun yi bayanin taqdir a jiya, ko dai ana nufin wato ainihin tun azal kaddara Allah ta tabbatar da shi, ko kuma a bisa tsarin da Allah ya gina shi akai. Yace halun min kull, wannan bi qadar hali ne na wancan kullu din. Yace ai muqaddar, wato mun halice shi abun kaddarawa. Nan mai tafsiri sai aka rubuta au quri'a, to wannan alhamza kuskure ce. Wa quri'a kuma an karanta kullu birrafi, to sai zama mubtada, khabaruhu shine khalaqnahu. Saboda haka wancan alhamza sai a haɗe ta da ita da wawan ko kuma a goge ta.
Yace wa ma amruna li shay'in nuridu wujudahu, kuma lamarin mu ga wani sha'ani, ga wani abu da muke son sa wato samar da shi, bai kasance ba illa amratan wahidatan, face umarni ne guda ɗaya, kalamhin bil basar, kaman kyaftawar ido, fi sur'a, a wajen gaggawa. Sai ya ce wa hiya qawlu kun, shine faɗan kun, fayujadu, sai a samar da wannan abun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kadai lamarin Ubangiji yana kasancewa duk lokacin da ya nufin wani abu, to zai faɗa ma wannan abun cewa kasance, sai ta kasancewa. Sai ce wa laqad ahlakana ashiya'akum, tabbas mun halaka makamantanku, shine ashbahakum, makamantanku, fil kufri, a cikin kafirci, min al umamil madiya, daga cikin al'ummatai da suka shuɗe. Fa hal min muddakir, shin yanzu akwai masu yin tuntuntuni? Yace istifhamun bi ma'anal amr, wannan tambaya ce amma umarni ne, kenan ku yi tunani, ku koma a cikin taitayin ku. Ai udhkuru watta'izu, ku tuna kuma ya zama ainihin kun wa'azantu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Allah subhanahu wataala ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu, dukkan abin da ya zamo sun aikata shi fi zubur, to yana nan a cikin littattafai ko a cikin takardu. Wa kullu saghirin, kuma duk wani ƙaramin abu, wa kabirin, da babban abu, mustatar, yana nan a rubuce. Wannan ba wai mujarradin labari Allah yake ba mu ba, dan ya nuna cewa mu san da sani duk abin da muka yi, to ba gara ba zago, za mu gan shi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah dai ce wa kullu shay'in fa'aluhu, duk wani abu da suka aikata shi susuwa, ana nufin bayi gaba ɗaya ko kuma su waɗannan da ake ba da labarin su. To Allah dai sai ya ce fi zubur, suna a cikin littattafai. To sai malamai suka ce kitabatul ashiya ala sinfain, abubuwa da Allah ya rubuta dangogi biyu ne. Akwai alkitabatu sabiqa, akwai alkitabatu lahiqa. Akwai rubutu wanda ya riga ya wuce, sannan akwai rubutu wanda shi kuma zai biyo baya. Wanne ne rubutu da ya wuce? Mu ɗin nan, kamar yadda na faɗa ba daɗewa, tun kafin halittar duniya da sama da shekara 50,000 Allah ya rubuta duk abin da zai faru. Hadithin sahihaini ya tabbata cewa farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Sai Allah ya ce da shi uktub, yi rubutu. Sai ya ce wa man ladhi aktub? Ya ce me zan rubuta? Sai aka ce uktub maqadira kulli shay, ka rubuta duk wani abu da zai faru tun daga nan har zuwa tashin alkiyama. To yanzu zaman da kai a nan, inda ba a rubuta ba za ka yi wannan zaman ba. Da zaman da kai, ka gyara zama, ka gyara tashinka, fitarka, shigowarka, inda ba a rubuta ba zai kasance ba. To wannan shine alkitabatul azaliya, an riga an rubuta wannan. Wanda zai zamo mumini, Allah ya rubuta wane mutumin kirki ne, za a halicce shi ƙasa kaza, gari kaza, yanki kaza, ɓangare kaza, kuma ga irin ayyukan da zai yi na bin Allah, ga kurakuran da zai kuma za a yafe masa. Allah ka samu a cikin su. To wannan an riga an rubuta tun kafin mu zo duniya. Su kuma kangararru, an riga an rubuta wani kangararre za a yi shi ƙasa kaza, yanki kaza, a cikin family kaza, ya rayu shekara kaza, kuma ga irin ayyukan da zai yi, ayyuka na saɓan Allah, na kangara, na fitsara. To wannan rubutun Allah baya hukunta bayi a kansa. Kuna gane karatu? An rubuta cewa za mu yi, kuma ba makawa sai an yi. To amma Allah zai hukunta mu akan wannan? Ba zai hukunta mu akan wannan ba. Allah ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ke cewa ba ku sani ba Allah ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai, inna zalika fi kitab. Wannan abin da yake cikin sammai da ƙasai ɗin nan fa yana rubuce, Allah ya sa a rubuce shi. Kuma wannan faruwarsa abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Kuna gane wannan? To yanzu mu da muke masallacin nan da na waje, na jihar nan, na ƙasar nan, na duniyar nan gabaki ɗaya, duk abin da za mu yi Allah ya riga ya rubuta. Shi yasa lokacin da ma'aiki alayhi salam ya faɗi wannan hadisi, sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce fami idan fa fi mal amalu ya rasulullah, to in haka ne akan me za mu wahala mai aiki, kawai sai mu kwanciyar mu, tunda an riga an gama lissafi, dan wuta an rubuta, dan aljanna an rubuta. Sai ma'aiki alayhi salam ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la, ku je ku yi aiki, kowa an hore masa abin da aka halice shi saboda shi. Yanzu zaman da kai a masallacin nan ka haƙura awa ɗaya ka tashi, wani in za ka ba shi dubunnan kuɗi wallahi ba zai iya zama ba, zai ji kaman kan ƙaya yake. Haka kawai saboda rashin aikin yi a cewa an zo an zauna ana kallon wai wani ana wasu maganganu, haka bai zai gane shi. Shi lokacin sa yafi ƙarfin wannan. Kai dai masa maganar business, yawwa, to nan yake da wayo, nan yake da hankali, a nan yake da ƙwarewa. Yi masa maganar yadda biyar za ta zama 10. To wannan shine zance kuma shine batu. Amma ka kai masa maganar addini, kar kai masa maganar Allah yana son kaza a yi, Allah baya son kaza kada a yi, kai masa wannan maganar. Wannan ba layin sa ba ne, layin su malam ne. To sannan a hirɗinka wai ka ce kaza ba kyau ba kyau, to ba kyau ba kyau, to me kake so a yi? Sai ka ji mutum ya ce wallahi malaman nan idan ka daka ta su ko ruwa ba za ka sha ba, duk abin da za ka taɓa sai a ce ba kyau. La ilaha illallah. Kai kana musulmin kirki kake faɗar wannan? To ba za hana ka shan ruwa ba, je ka shanye teku ka dawo, in yi so sai a yi magana, ba shi kenan ba. To almuhim, wannan rubutun Allah ya riga ya yi shi kuma ya riga ya tabbatar da shi. Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ya ce mun riga mun rubuta a cikin Baitul Mahfuz, Lawhul Mahfuz, mun riga mun rubuta, kuma bayan an tabbatar ma a cikin Alqur'ani, wato littattafai kai da suka gabata bayan Lawhul Mahfuz, Allah dai ya riga ya rubuta cewa ƙarshen duniya bayin Allah na ƙwarai ne za su gaje duniya. Duk wannan jagwalgwalan da ake, akwai lokacin da Allah zai share shi ya zama zalla bayin Allah na ƙwarai za su kasance. To sannan kuma daga baya kuma su ma a tafiyar da su, sannan kuma wato tantirai su ne alƙiyama za ta tsaya a kansu. Hadisi ya tabbata alƙiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararun nas. Kada Allah ya kai mu wannan lokaci. Wa ya sani ko ibadiyar salihuna ana nufin lokacin manzon Allah ne? Yanzu kawai lokacin ashararanci shine ake ciki, an kusa kaiwa ƙarshe. Allah dai shine mafi sani. Almuhim, kun ga wancan kitaba ce azaliya, an riga an rubuta. To daga nan kuma sai rubutu na biyu, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Allah sai da yayin rantsuwa ya ce wa inna alaikum, ka shigo ciki, na shigo ciki, duk mun shigo ciki. Lallai akan ku lahafizin, akwai wanda suke masu kiyayewa. Kun ga Allah sai dai ambaci wato alhibzu tattare da su, kaman ana ce mana mala'ikan da za a hada ka da shi, a hada mu da shi, ko bai rubuta komai ba ya haddace ya kiyaye, babu abin da zai shige masa ainihin duhu ya bata lissafi. Kiraman kun masu daraja ne a wajen Allah, ba za su yi maka arin gizo ba saboda kai mugun mutum ne. Duk kafircin kafiri ba za a ƙara masa abin da bai aikata ba. Kuma Allah sai ce katibin, masu rubutu ne, duk abin da kai an rubuta, an rubuta, an rubuta. Haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar. To wannan shi ma ba wai labari ne ake ba mu ba, a'a, ana ce mana ku shiga hankalinku.
Ma'ana, tun da ka san abin da kake faɗa ana rubutawa, abin da kake aikatawa ana rubutawa. Yanzu da za a tambaye mu, da aiki da magana wanne yafi yawa a rayuwar ɗan adam? Wanne yafi yawa? Magana ta fi yawa sama da aiki. Yanzu idan ka zo ka zauna, za ka yi ta zuba, in kai mai yawan zuban ne, ba kai aiki ba. Ƙarshe a wuni kai aiki 10, 20, amma maganganu ga sunan barkatai. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba zai furta wata kalma ba ɗan adam baligi face ta tare da shi akwai mai kula da shi, wanda kuma suke taskace dukkan abin da mutum ya rubuta. Wannan dan a nuna mana in har maganganunka da zaka dunga zuba ba a gaji ba an rubuta su, to ina ga aiki, wanda kila kafin kai aiki ɗaya kayi maganganu kalmomi ɗaruruwa. To an rubuta ɗaruruwan kalmomi, ina ga kuma ɗaiɗaikun ayyuka, min babi aula an riga an rubuta su. To saboda haka a nan kun ga wannan ita ce alkitabatul lahiqa, shine rubutu na biyu. Da can an rubuta za mu aikata, to ba mu kai ga aikatawa ba. To Allah ba zai ce to shikenan ai kawai dama 'yan wuta ne, tunda dama an rubuta za su aikata. A'a, sai ka aikata dan a yanke maka hanzari. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka kai da kanka, ka isa ka yi wa kanka bincike, kai ma kanka hukunci cewa lallai abin da aka tabbatar a kanka ba zalunta ka aka yi ba. Ina fata mun gane. To saboda haka shi yasa Allah a nan da yake cewa wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, dukkan abin da suka aikata yana nan a cikin wato ainihin takaddu, an riga an rubuta su. To wannan tafsili da malamai suka yi cewa rubutu biyu ne, akwai na fil azal, sannan akwai kuma na abin da ka aikata, zai fito mana ƙarara da faɗin Allah subhanahu wataala da yake ta wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin wa nablu akhbarakum. Kaga Allah sai ta wala nabluwannakum, tabbas za mu jarraba ku, hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin, domin mu san masu ƙoƙari da ƙwazo a cikin ku da kuma masu haƙuri. A'a, to kenan Allah da bai sani ba? Ya riga ya sani. Yanzu kila zaka iya zuwa kai ne class master na aji, ka zo ka yi wa ɗalibai jarabawa, kai ne form master, ko kuma malamai su gama jarabawa su baka. Ka zo ka karanta aji kaza, wane ne na ɗaya, wane ne na biyu, wane ne na uku, aji kaza ma haka. To lokacin da aka tara ɗalibai, zaka ce to yanzu mun taru domin mu san suwaye suka yi ƙoƙari a cikin ku kuma suwaye ba su yi ƙoƙari ba. Kuna ganewa? Ya karanta ya san suwane ne, zai iya nuna kai wane kai ne na ɗaya, kai ne na biyu, kai ne na uku. Amma da ya ce don mu sani, ma'ana kenan mu bayyana. Sani kam shi malamin ajin ya sani, kuma ainihin wanda yake shugaban kisimi da aka bashi shi ma riga ya sani. To kenan da Allah ya ta na alamal mujahidin minkum sabirin, kenan al-ilmu bil kitabati lahiqa, ba as-sabiqa din ake nufi ba, dama Allah ya riga ya santa, shine mai umarni annabi aka rubuta ta. To Allah subhanahu wataala sai yake cewa duk abin da suka yi yana nan rubuce, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dukkan wani ƙaramin abu da babban abu an rubuce shi an gama. Allahu akbar. Kaman ana cewa kai a matsayinka na mai hankali ba za ka so Rabbu subhanahu wata'ala ya ga kwambale da fitsara a cikin littafinka ba. Yanzu kai a matsayinka na mutumin kirki, ko dai mahaifinka ko wani mai gidanka ya baka wani aiki, kuma aikin nan idan ka gama za a je ajiye a gabansa a ce ga aikin da wane yi, kuma a kawo ka yana duba aikin kana nan.
Don Allah zaka so kai wani abubuwa na ba daidai ba? Kaga zaka zage iyayenka, iya ƙoƙarinka. Na farko dai mutumin nan kana ganin mutuncinsa, kuma yana kyautata maka, kuma yana karrama ka, kuma aikin nan ma zai baka wani gwaggwaban sakamako. Duk wannan sharuɗa sun cika. Dan Allah zaka yi wasa? Zaka yi sakaci? Ba za ka yi sakaci ba. To kenan kaman ana cewa ka kwanda sanin duk abin da ka furta ko ka aikata zaka gan shi a rubuce, kuma Allah subhanahu wataala zai ga wannan abu, kuma ga ka ga Allah. Kaga zaka ji kunya a ce kai ka shiga lungu kai kaza ba daidai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To Allah sai ce wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Kun ga saboda balagan Alqur'ani sai aka soma da ƙarami, sai aka ce wa kullu saghirin, duk wani ƙaramin abu, wa kabirin, da kuma babban abu, mustatar, an riga an rubuce shi. Saghirin mahma sagur, kabirin mahma kabur, ƙaramin duk yadda ya karanta. Kun ga da aka soma da ƙarami, in har an rubuta ƙarami, to ashe min babu aula kai ba kasa sai an rubuta babba. Shi yasa daga cikin hisaban yasira da Allah zai wa bayi, Allah ya saka mu a cikin su, za a tashi bawa wanda Allah zai masa hisabi mai sauƙi. Mutum yayi wa'insu ayyuka a rayuwa, shi da a zatansa wannan ba yabo ba fallasa, sai dai kash, ashe laifuka ne. To irin waɗannan da kuma ƙi laifin ne mutum, amma yana ganin to wannan laifin ma menene, Allah sai ya tattara wa mutum irin waɗannan, sai a ce a tadhkuru dhanba kaza, ka tuno zunubi kaza, sai a nuna masa. Ɗan uwa, kamar yadda muke faɗa, alƙiyaman nan da Allah ke faɗa mana, wallahi ilimin zamani ya nuna mana abin da magabata ba su gani ba. Kamaran nan da ake rikodin ɗin abin da muke, da yanayin zaman da kai, tufafin da suke jikinka, motsinka, da duk abin da kai, da za a je abin nan da aka naɗa aje, bayan shekaru da an buɗe haka za a gan shi, ba canji, ba ƙari, ba rage. Ba za a iya shigar da wani abu wanda ba a yi rikodin ɗinsa ba. Haka ne? To wannan misali ne akan abin da zai faru gobe alkiyama. To Allah zai ce wa bawa: a tadhkuru dhanba kaza, ka tuno zunubi kaza? Eh, sai a ce an yafe maka. Ai ta zana su, ai ta zana su. To kuma akwai waɗansu manya wanda mutum shi ma ya san yayi. To tunda aka nuna wannan da kake gani yan ƙananu, aka ce kuma an yafe maka, to ina ga wanda kai ma ka san kai? To a nan za a yi shiru, ba za a ce masa komai ba. Shi da kansa murya ƙasa ƙasa zai ce: Allah, ai akwai wasu su kaza su kaza, duk na san na aikata. Allah zai ce: to yadda muka suturce ka a duniya, yanzu ma mun suturce ka kuma mun yafe maka. Allah ya saka mu a cikin su. To wannan shine ainihin hisaban yasira. To shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Kahf yake cewa: wawdi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah subhanahu wataala yake cewa wawdi alkitabu, za a zo a aje littafin aiki naka da nawa da na kowa da kowa, da na kirki da ba na kirki ba, to duk za a ajiye, kowa gashi nan a gabansa. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, zaka ga masu manyan laifuka suna tsorace da abin da yake ciki tamma kafin a buɗa, suna tsorace. Wa yaquluna ya waylatana, su dunga cewa kaitansu, mali hadal kitab, me ya samu wannan littafi? La yughadiru saghiratan, baya barin dan kankanin aiki, wala kabiratan, ko ni babban aiki, illa ahsaha, mace sai ya kiyaye, ya taskace, ya rubuce. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, Sun samu abin da suka aikata a halarce cif, ba daɗi ba rai. Allah subhanahu wataala sai ce wala yadhlimu rabbuka ahadan. Allah subhanahu wataala baya zalunta kowa. Allah ka samu dace. To wannan ƴan uwan yake nuna mana cewa lallai duk abin da ka san kayi, to wannan abin yana nan a rubuce. Sai dai abin da malamai suka faɗa, daga cikin gata da Allah ya yi mana, rubuta kyakkyawa ya bambanta da rubuta kyakkyawa mummuna. Idan mutum yayi kyakkyawa, nan take mala'iku za su rubuta masa, ba za a daga kafa ba. Mun karanta wannan da muka zo tafsirin suratul Qaf. To amma idan mutum yayi mummuna, to wannan za a dan daga masa kafa a bari a gani ko zai tuba. Wannan jin kai ne na Allah. Kuma sai ka samu wani ma fajiri ne, amma da ya fajircin ba za a ce ai sauri a rubuta, ai mutumin banza ne, ba za a yi masa wannan ba. Za a rubuta, za a daga masa kafa. Idan yayi nadama ya ce Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, an fasa, ba za a rubuta ba. Akwai gatan da ya kai wannan? To sannan kuma laifin nan a rubuta ma ƙwaya ɗaya tak. Aikin nan na kirki kai ɗaya, shi kuma a rubuta maka 10. Kai idan ma kirkin ka ya kai a wajen Allah, annunka maka 700, kai wallahu yudha'ifu liman yasha. To amma duk da haka Allah ke a ce wai hagu ta rinjayi dama, Allah kiyaye. To saboda haka Allah sai ke cewa wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, duk wani abu wanda yake ƙarami da babba an riga ainihin an rubuce shi. To shine annan yake cewa wa kullu shay'in fa'aluhu, shine ayil ibad, duk abin da bayi suka rubuta maktubun fi zubur, an rubuta shi a cikin littattafai. Yace wato kutibal hafaza ko kuma kutubul hafaza, littafan mala'iku wanda suke kiyaye abubuwan da muka yi. Wa kullu saghirin wa kabirin, duk wani ƙarami da babba, min dhanbi, na daga zunubi, aw al'amal, ko kuma wani abu da muka aikata, mustatar, to abin wato rubucewa ne. Yace maktubun fil lawhil mahfuz, abin rubucewa ne a cikin wannan kiyayen allo. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allah subhanahu wataala ya ce innal muttaqin, lalle wanda suke masu takawa, fi jannatin, suna cikin wa'insu aljannatai, wa nahar, da kuma ƙoramu, fi maq'adi sidiqin, a mazauni na gaskiya, inda malikin, a wajen mai zuzzurfan mulki, shine Allah subhanahu wataala, muqtadir, mai ikon aiwatarwa. Allah subhanahu wataala ya saka mu a cikin almuttaqun. Wasu malaman tafsiri suka ce lokacin da aka faɗi waccan aya, innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, kamar yadda muka faɗa a jiya, al'adan alqur'ani ambatan bishara bayan gargaɗi, ko ambatan gargaɗi bayan bishara. To amma da aka ambaci gargaɗin sai ba ambaci bishara ba. To sai aka sako in ayoyi, su ne wanda muka karanta tun daga wato ainihin inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar har ya zuwa wato nan mustatar. To kun ga wannan duk an yi bayanai kamar yanda muka ambata a jiya. Wasu malamai suka ce hikimar kawo wannan dan a nuna cewa su wa'incan ƴan wuta da aka shigar a cikin wuta ba zalunta su aka yi ba. Abubuwan nan da aka faɗa na taskace aiki da tabbatar da shi, to shine ya gaskata kansu. Sun yi fitsara, sun ɗauka za su sha lalai, sun yi wa Allah rashin mutunci, sun ɗauka ruwa ta sha. To amma sai su ga ashe ba su ci bilis ba, ruwa ba ta sha ba. To lokacin da aka faɗi ƴan wuta, aka faɗi aƙubar su, to kowa ya kasa kunne ji, to su kuma wanda suka yi ɗa'a menene sakamakon su? To shine sai aka biye da wannan. Allah sai ya ce innal muttaqin, lallai masu taqwa, attaqwa Malamai sun sha faɗin ta, in kana so kai mata ta'arifi gajere, shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi kawai. Aikata umarnin Allah da kuma nisantar hanin Allah, wannan shine takawa. Duk lokacin da Allah ya ni'imta mutum yayi wannan, to Allah ya azurta shi da takawa. Allah ka saka mu a cikin su. To Allah sai ce wanda suke masu takawa fi jannatin, suna cikin aljannatai, wa nahar, da kuma ainihin ƙoramu. Malaman tafsiri suka ce wal Allah a nan Allah ya ambaci aljanna jannatin, to aljannan nan guda nawa ce? Wasu malamai suka ce duk wani mutum da ya ji tsoron Allah aljanna huɗu za a bashi, saboda a cikin suratul Rahman da za mu zo Allah ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. To bayan an tafi an tafi sai aka ce wa min dunihi ma jannatan, kuma banda wayancan biyun akwai wasu biyun kuma daban. To kuma kowace ta bambanta da ƴar uwarta a bisa shirin da Allah ya wa bayinsa na ƙware. Allah ka saka mu a cikin su. Wannan an ambaci jannati domin a kusato da abun. Asalin jannat shine gona da zaka ce mai bishiyoyi masu inuwa, ga ruwa yana gudana, ga kyakkyawan yanayi, shine asalin jannat. To amma aljannar da Allah yake ba mu labari, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. In ka shiga gona mai bishiyoyi zaka ga abubuwan da idan kai ke so ya gani, kaga furanni wasu kala kaza, wasu kala kaza, wasu kala kaza. Idan ga ruwa korama, za ga abubuwa da kake so, kaga kifaye, kaga halitta kaza, abubuwa wanda rai yake so. To wannan duka ana kusato mana abin da muka saba ta'amuli da shi ne yau da kullun, amma ba wai dan ana so a nuna mana iya shine abin da Allah ya koye ba, tunda Allah ya ce ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, abin bai taba darsuwa a zuciyar dan adam ba, to kawai sai dai mu ce Allah ka azurta mu da ita. To Allah sai ya ce fi maq'adi sidiqin, a cikin mazauni wanda yake ainihin na gaskiya, mazauni na gaskiya. Malamai suka ce an ambace shi mazauni na gaskiya ko dai saboda mazauni ne wanda ba a furta ƙarya a cikin aljanna, ba ƙarya, ba zancen banza, ba batsa, ba ashariya, ba duk wani abin da yake ba na daidai ba. Haka ne ko? La yasmuna fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Ba a jin yasasshiyar magana ko sabon Allah a ciki. Ko kuma an nufin maq'ad sidiqin, mazauni ne na dindindin. Kenan mazauninka na duniya, gidanka na duniya maq'adu kadhibin ne, gidan ƙarya ne, ko ba haka ba ne? Kuma shi muke ta karkarewa mu zage dantsi a wajen yin sa. A kwaskware wani har alfahari yake, gidan da na gina ba wani kaya na ƙasar nan a ciki, har tile da shimfiɗu. Gidan ƙarya dai ne, domin sai ka tafi ka bashi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Wasu ma su zo su fika mora. Abin da zai faru kenan. Ni na san akwai bawan Allah da aka yi a ƙasar nan wasu shekaru, ina faɗa muku shekaru wajen 30, yadda wanda suka ba mu labari suka faɗa, in magana ta gaskata, cewa labulen gidan ya kai na miliyan 70. Wannan wajen shekara 30 da ta wuce. Amma ko kun san bai shiga gidan bai mutu? Bai shiga ba, Allah ya ɗauke shi. To sai malamai suka ce to ta yiwu a nan an ce maq'adi sidiqin saboda ita aljanna dindindin ce, zama ne na gaskiya ba na ƙarya ba. Kenan duniya gidan ƙarya ne, gidan rudi ne, ba mai tabbata ba ne ba. Allah sai ya ce inda malikin muqtadir, a wajen mai zuzzurfan mulki shine Allah subhanahu wataala, kuma shine wanda yake mai ikon zartarwa. Wato wanda da aka ce wato inda malikin muqtadir, wannan kamban matsayin yan aljanna ne. Ko kai yanzu a zo a ce maka wane ana taro amma an aje maka kujerarka kusa da ta His Excellency, ya kake ji? Ai zaka so a yi hoto a ce ga ka can kusa da HE, kai ne kai da kanka, ko gashi kuna gaisawa, kaga zaka ji babban matsayi. To sai aka ce inda malikin muqtadir, kun ba a ce inda malik ba, sai aka ce malik mai zuzzurfan mulki, Allah subhanahu wataala.
Wannan dai an riga an nuna mana lokaci, ba yanda za mu, sai dai mu tsaya. An Allah ya kai mu gobe za mu karkare kuma mu karanta abin da yake cikin tafsiri, sai mu shiga sabuwar sura. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren ya gane mu daidai din. Amin amin. Amin amin. Mai tambayar farko ya ce, malam, an ce idan mutum zai yi sallah dole sai ya karanta Fatiha. To malam, idan mutum yana bin liman sallah kuma karatun a bayyane ake yi, shin zai yi shiru ya saurari karatun liman ko zai yi sauri a zuciyarsa ya karanta Fatiha? Saboda ni idan ina bin sallah ina yawan yin waswasi akan wannan abin. Wani lokacin na yi sauri na karanta Fatiha, wani lokacin kuma na yi shiru na saurari liman. To abin da yake daidai shine lokacin da liman yake karatu a bayyane ka saurare shi. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce faɗin Allah subhanahu wataala wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu fa ansitu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah subhanahu wataala ke cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan an karanta alqur'ani to ku kasa kunne ku ji shi kuma ku yi shiru dan a jikanku. To sun ce wannan ta sauka akan karatun sallah ake magana. Lokacin da liman yake karatu kai ma mu fastami'u, ka kasa kunne. Akwai hadisai da zai zama kaman a zahiri sun yi karo da juna. Akwai hadisi ɗaya da yake cewa la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To in mutum ya ɗauki wannan zai ce to kenan ko liman ne ko mamu ne, abin da ake nufi mai sallah shi kadai ko kuma wato ainihin liman. Sai wani hadisin ya zo ya ce man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yayi sallah a bayan liman to karatun liman shine karatunsa. Kuma wancan da suka zafafa suke cewa wai dole sai ka karanta Fatiha ko liman kake bi domin wajiba ce, to ka tambaye shi ka ce da Allah idan na zo ana sallah an duka sai ne sauri na duka na samu liman, na samu wannan raka'a ko ban samu ba? Dole ce ka same ta, kuma baka samu liman a tsaye ba za ka yi Fatiha. Kaga ashe wannan shi ya nuna karanta Fatiha bai zama wajibi ba. Abinda aka ce mustahabbi ne idan liman yana karatu a ɓoye ka karanta Fatiha da abin da ya sauƙaƙa, saboda kada shaiɗan ya wasa da zuciyarka. Tunda liman baka jin karatunsa, dama an ɗauka lokacin da liman yake karatu a bayyane to yana wa'azantar da kai, kana jin me yake faɗa, zuciyarka za ta tsaya waje ɗaya. To amma lokacin da yake karatu a ɓoye baka jin sa, kaga sai ka tuno kaza, ka tuno kaza, ka tuno kaza. To amma idan ka shagaltar da kanka da karatun Fatiha da abin da ya sauƙaƙa, ka ɗaure zuciyarka wuri ɗaya. Saboda haka malamai suka ce mustahabbi ne idan inda ake ɓoye karatu. Suka ƙara da cewa idan ana karatu ma a bayyane, misali yanzu kamar a ce masallaci ba loudspeaker kuma sahu yayi tsawo sosai inda baka jin karatun liman, suka ce to ya halatta ka karanta Fatiha da sura a cikin zuciya, tunda baka jin karatun liman kada shaiɗan ya wasa da zuciyarka. Saboda haka dai in kana bin liman karatun sallah, kana bin sa sallah ya ɗauke maka. Wannan ya ce malam ya hukuncin shan ORS, ya hukuncin shan ORS yake da azumi musamman lokacin sahur, saboda ina sha ne domin baya ƙonewa da wuri a jikin mutum. To ai ni ban san shi ba. Eh? Oh, shine gishiri da suga? Ai ba sana masa wannan lakabin ba. Baka da matsala, Allah gafarta mala, amma in dai ba zai bi ba da kura ba. In dai an tabbatar ba baya da kura. In ka sha shi to ba wata matsala. Amin. Wannan shi kuma ya ce Tambaya ta malam ita ce, malam na'am, ya ce uwa ce ta rasu ta bar 'ya'ya guda huɗu, daga cikinsu akwai mata uku, namiji ɗaya. Mata biyu da namijin ubansu ɗaya, mace ɗaya ubanta daban, kuma uwar ba ta da aure da ta rasu. To malam, ya rabon gadon yake? To ba kai cikakkiyar tambaya ba, tunda baka faɗi ta bar iyaye ba ko bata bari ba. Yanzu yaya kaɗai ka faɗa. To in mun ƙaddara cewa tana da iyaye, uwa da uba in akwai su su biyu, to za a kasa dukiyar gida shida, sai a ba uwa ɗaya, sai a ba uba ɗaya. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. To saura kashi hudun da ya rage, ƴaƴan sai a musu lizzakar misal hadhil unsayayn. Ba bambanci tsakanin wai wannan uban su ɗaya, wancan uban su ɗaya, ai ita ce uwarsu. Tunda ita ce uwarsu, ko ƴaƴan mutum 10 ne, to kai da kai za a yi musu namiji rabon mace wato ainihin biyu. Tambayarsa ta biyu ya ce, malam, a ranar 1 ga Ramadan ka yi wa manyan malamai addu'a mutanen kirki insha Allahu duniya da lahira da yarda Allah. To malam, ina tuna ma Sheikh Ja'far Mahmud Adam domin ba yabo ba, mun san ana ƙoƙari, amma al'ummar idan ta ji sunan da addu'ar daga bakinsu sai ta dage ta kuma tuna. Allah ya taimaka, amin. To ina jin bai fahimci abin da muka yi ba. In ka fahimci abin da muka yi, muna zana 'yan makarantar nan. Mutum nawa ya rasu a Dutse ba mu ambace shi ba? Akwai manyan mutane duk sun rasu a Dutse, amma ba wanda na ambata. Ina ambata 'yan makarantar nan ne wanda sun da su ake karatu, wasu ma da karatu tahajjud su nake ambatawa. Amma ai ba zan iya lissafe manyan mutane Dutse da suka rasu ba, abin zai gajiyar. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, ba alfahari nake ba, kai mai tambayar. Ina jin kila kafin kai masa addu'a ɗaya na masa ɗaruruwa. Kuma na sha faɗa a munasabobi cewa Allah ya ji kan mai martaba Sarki Nuhu da shi da Malam Jafar, Allah ya ji kansu da gafara da rahama. Ina cewa duk abin da za a yi a tafsirin nan, to su ne masu kaso mai tsoka. Na faɗa muku tarihin nan. Allah ya ji kan mai martaba sarki, shi ya nemi Malam Ja'far ya turo masa wanda zai yi tafsiri. Malam Ja'far ya nemi cewa ni zan gudanar, na ce ba zan yi ba, muka yi ta ja in ja. Na faɗa muku, ya faɗa min kalmomi guda huɗu. Ya ce dalilansa na in zo in yi tafsirin nan su ne kaza da kaza, ƙila na taɓa faɗa muku. Ya ce kuma in har ba zan yi ba, to wallahi ba ma zai faɗa wa sarki wata amsa ba, zai yi shiru. To wannan dalilai da ya faɗa guda huɗu su ne suka kama hankalina. Dole ne yadda na karɓi wannan da'awa. Kenan ashe za mu ce mai martaba shine tubalin farko, Malam Jafar tubali na biyu. Su ne tubalin wannan karatun. Ko mu ce komai a kansu ko kar mu ce, Allah zai ba su lada. Saboda haka nan ka fahimci in muka yi addu'a ga wasu mamata, banda wanda labari zai zo mana, muna bayanin ƴan wannan makarantar. Yawwa, mai martaba sarki shine ɗalibin farko, Allah ya ji kansa da gafara da rahama. Yakan ce mun, malam, tunda nake zuwa karatu ban taɓa zuwa karatu a matsayin sarki ba, a matsayin ɗalibi nake zuwa. To ka gani, dole ka ce shine ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar na farko farko. Allah ya ji kansu da gafara da rahama. Sai tambaya ta uku.
Yace malam, liman ne bai fito da wuri ba a masallaci har aka yi iƙama aka fara sallah. To da ya zo an yi raka'a ɗaya sai ya wuce kuma bai sami raka'a ɗaya ba, bai samu raka'a ɗaya ba, kuma ya jawo liman ya shiga domin yana gadara shine liman na asali. To yaya sallar take? A saurara, ku saurara, ku saurara. Zancen yana gadara bai taso ba, ofishinsa ne, kuma ni ya burge ni da ya fusgo wannan ɗan kankan ba, ya burge ni da ya jawo shi. Waye ce ya shiga ofishinsa ba izininsa? Ofishinsa ne. Na kawo muku misalai, ya kamata ku dinga baiwa mutane kima da daraja a mahallin da Allah ya dora su. Na kawo muku misalai cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dan ya nuna mana matsayin limami. Kun ga akwai lokacin da kafin ya shigo Bilal ya gama iqama, amma sai ga wani ya tare ma'aiki alaihi salam, suka koma suka yi dogon gani har sahabbai suka soma gengedi. Sannan da aka gama, ma'aiki alaihi salam ya zo ya kabbar harama, aka ci gaba da sallah, ko iqama ba a sake ba. Sannan wata rana manzon Allah ya shiga har an gama iqama zai yi kabbara harama, kawai sai ya nuna a saurara, sai ya fita alaihi salam ya koma gida. Bayan mintuna alaihi salam ya dawo, kawai ya kabbar harama, ba a sake iqama ba. Wasu suka ce wal alaihi salam ya tuno akwai jaraba ne a jikinsa alaihi salam. Wannan duk koyarwa ce. To kun ga manzon Allah da ya ga dama da sai ya ce wani ya shiga, ko inda irin ku ne wani ya kankan ba ya ce zai wuce. To na farko wannan limamin ya burge ni. Nan gaba ma liman idan ka makara wani ya zo ko an yi raka'a duka fisgo shi. Ɗaya kenan. Maganan sallah kuma, ai dama akwai halin da mamu za su bi limamin da sallarsa bata cika ba. Kamar yaya? Yanzu da za a zo a ce mutum ɗaya ya fara sallah, shikenan sai yayi raka'a ɗaya, sai wani ya zo jona tare da shi. Shi wannan an tsere masa da raka'a ɗaya. Kuna fahimtar maganar? To shi wancan limamin na farko a lura sai ta warware, sai ya ja wannan ya gaba. Ya samu cikakkiyar sallah wanda ya gaba? Bai samu ba. To muƙaddara ma akwai wasu wanda an ma fara sallar da su, shi wannan makararren liman ya tura shi. To shi yanzu lokacin da ya cika sallarsa ko kuma mu suka cika sallar, shi tasa bata cika ba. To ba su da zaɓi, zama za su. Yanzu shi wannan mai kankambar da aka fusge baya, liman ya ci gaba da sallah, kun ga liman sai da masa raka'a ɗaya. To idan raka'a huɗu ta cika, ku mamun limamin farko dole ku zauna, dan ba za ku yi ƙari ba. In kuka yi ƙari kuka tashi bayan ta cika huɗu, sallar ku ta ɓaci. Dole sai dai ku zauna, shi ya ci ko ɗaya sai tahiya ya sallame, ku sallame, shi kenan sallah ta yi. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din. Akwai bayin Allah da ƴan uwansu suka rasu da yawa da kuma su marasa lafiya, sun roƙi mai masu addu'a ga mamatansu da kuma marasa lafiyarsu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا.
وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم خذ بنواسينا لما تحب وترضى. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم رد عنا شر أعدائنا. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم رد عنا شر أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم يا رب العالمين. اللهم اكفنا شرهم يا رب العالمين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لهم يا رب العالمين. اللهم اهد أولادنا. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم خذ بنواسيهم لما تحب وترضى. اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.